Idan har ba mu kaskantar da kanmu ga Ubangijin da muke bautawa ba, mun gode wa Allah da irin halittar da ya mana, mun kaskantar da kanmu, halayyar mu mummuna na mun daina, ba ma ganin muna daga cikin wayanda muke kunna wuta, muke cinna bala'i a cikin wannan abin da yake faruwa. In dai yau za mu zo mu ce abin da yake gaban mu kawai event ne yake gaban mu, abin da yake gaban mu ƙarya ce ta rayuwa yake gaban mu, to tabbas mu san akwai matsala. Allah ya gaya mana inna nafsa la'ammaratu bisu. Kowane rai da muka sani yana umarni ne da mummuna, illa ma rahima rabbi, illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama. Wannan shine ya kamata mu sani. Yau za mu duba cikin abin da yake ruguje tarbiyyar, yake ɓata mana tarbiyyar, yake lalata tarbiyyar. Idan mu zo mu duba, akwai tsarkake niyya. Wannan tsarkake niyya, mun mai da tsarkake niyya ya zama mana abun wasa. Mun mai da tsarkake niyya ya zama abun wasa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innamal a'malu binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Duk abin da zaki ki tsarkake niyyarki. Kar a zo ranar gobe kiyama inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo wani mutum ƙato bulbul, gashi ƙatoto gashi bulbul, a sa shi a sikeli babu ko wani nauyi. Domin sikelin ranar gobe kiyama ba ayyuka kawai zai yi weighing ba, hatta da jikinmu nan zai yi weighing, domin akwai jikin da aka ciyar da shi da haram, akwai jikin jikukunan da aka ciyar da su da haram, shi ma wannan zai weighing. Saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yanda za mu aure miji na gari, ya karantar da mu yanda za mu goya cikin mu haifi 'ya'ya na gari da za su zama ingantattun 'ya'ya a society. Mun sani cewa majoritin tarbiyya yana hannun uwa ne. Idan har ba mu gyara ba, to tabbas akwai matsalan wanda za mu zo mu yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali. Niyya na farko, da fatan Malama Aishatu ta yi aurenta saboda Allah. Allah ya taimake ki, ki san cewa aure ibada ne, kin yi shi ne ba don komai ba, kin yi shi ne don neman aljanna. Allah Ubangiji ya baki haƙuri da juriya kamar yadda na faɗa kuma na sake gaya miki. Abu na biyu, ki riƙa aikata abin da kika yi niyya auren ki, domin kowace mata tana da schedule ɗinta. Kowace mata tana da schedule ɗinta na aure. Cikin schedule ɗin da muke faɗa, menene manufan aurenki? Menene manufan aurenki? Wata manufan aurenta a gaba ne yake lalata mata auren. Wata a gaba ne manufan auren yake lalacewa. Ta yaya auren yake lalacewa a gaba? Manufan shine ta ga ana yi, ko ta ga a gidansa ana yi, an sa ta dole ta yi, ko wani abu haka. Amma idan manufan aurenki Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam,